Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Aliyu Gadanga, wallafar Jamila Umar. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce kawo da duka iyalansa har da su Madina waɗanda suka ce su ma ba za a bar su a baya ba, musamman ma da za a haɗe sunan 'yan uku da bikin gwagwaren nan, wato Jabir da kuma Haisam. Kawu ne ya roƙi alfarma wurin mai martaba, kuma bai yi gaddama ba, sakamakon yadda yake cikin tsananin farin ciki na dawowar Aliyu ga kuma kyautar da Allah ya yi masa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ko da suka isa masarauta ta ɗinke babu masaka tsinke. Haka aka zagaye Aliyu da Azima kamar za a cinye su saboda tsabar murna da farin ciki. ‘Yan uku kuwa sun sha ɗauka, sai da Gimbiya Razina ta ɗauke su ita da Azima kacokam zuwa ɓangarenta, inda ta sanya jakadiya ta saka wata baiwa ta saka mata katuwar garwar ruwan zafi. Ta shiga da Azima ban ɗaki ta gasa ta da kyau, sannan ita kuma Baba Ade ta wanke yaran tas, aka shirya su cikin kayan sanyi masu kyau, aka kaiwa mai martaba su. Shi da kawu suka ɗauke su suna sanya musu albarka. Shi ko Aliyu bayan gaishe-gaishe ɓangaren sa ya wuce shi da aminansa. Nan ya samu ya yi wanka, ya ci abinci, ya kwanta domin ya huta. Su ko su Zafira da Safaratu suna dawowa, Gwaggo ta damƙa ma Anti Madina su, ta ce amanar gyara su na hannunta. Nan da nan ko ta shiga da su sashen Gwaggo can ƙwarya domin cika umarnin Gwaggo. Umma ko ita da su Gimbiya Fasilatu suna ɓangaren Azima suna zaune suna hira a cike da farin ciki da annashuwa. Azima kuwa tana gama cin abinci suka kulle ta a cikin ɗaki, wai ta kwanta ta huta. Tana kwanciya sai kuma ta yi barci. Ta ko'ina masarauta ta ɗinke da jama'a daga mabambantan wajaje daga ƙasar Nijar da ma kewayenta har da mutanen wasu yankunan domin samun damar amsa gayyatar da mai girma sarkin Agada zai wa jama'a na murnar haihuwar jikokinsa har guda uku tare da ɗaurin auren 'ya'yansa mata guda biyu. Abin ya wuce hasashen kowa fa, domin fa an shirya taro ne na zo a gani. Hatta Malam Lawal da Inna Ramatu sai da mai martaba ya sa aka yi musu visa suka taho, domin ya ce har abada Inna Ramatu tana matsayin mahaifiya ne ga Azima. Sai ga Inna Ramatu kuwa zaune a cikin masarautar Tambar Buzu riƙe da 'ya'yan Azima. Lallai duniya abin tsoro ce, kuma Hausawa na faɗin abin da ya baka dariya wata rana shi zai sanya ka kuka. Sai kuma a lokacin Aliyu ke jin labarin rasuwar Aziza. Hakika ya ji ba daɗi, amma bai wani nuna damuwarsa ba. Kawai ya yi jim ne saboda kada Azima ta ce yana murna da rasuwar 'yar uwarta. Amma har ga Allah ya manta da wata halitta wai ta Aziza. Fatan dacewa wajen Allah ya yi mata, amma a ƙasar ransa yana faɗin an rage mugun iri. Daga Najeriya, Aliyu ya samu waya da dama, ciki kuwa har da waya daga babbar headquarters ta Abuja. Nan suka yi masa ya jiki. Bayan nan ya samu waya daga abokan aikinsa da dama. Cikin wayar da ta tsaya mai a rai ita ce wayar da Ni'ima ta yi masa tana kuka. Ta ce ta yi ta neman sa sau ba adadi ba ta same shi ba sai yanzu. Ta damu sosai. Allah ya sa ya warke babu abin da ke damunsa. Murmushi kawai ya yi mata sannan ya sanar da ita ya warke. Yanzu haka ma yana masarauta, nan yake sanar da ita haihuwar Azima da kuma auren su Jabir. Ni'ima ta ji hawaye sun taho mata, ta yi saurin dannewa tana faɗin Allah ya raya su akan sunna. Lokacin da take faɗin haka yana ji tana kuka, sai ya basar yana tambayar ta ya kamata su fito da miji ita da Munira su yi aure saboda shi ne mutuncinsu. Dariyar kuka Ni'ima ta yi sanin ta ce Munira za ta yi aure in Allah ya bata miji na gari. Magana ta kuma babu ita, don ba zan taɓa yarda da auren wani namiji ba sai mutum ɗaya. Idan kuma ban same shi ba sai dai na koma ga Allah ban yi aure ba. Sauran katse kiran ta yi tana fashewa da kuka. Aliyu tun da suka yi waya da Ni'ima a ranar bai iya sukuni ba saboda kalaman Ni'ima. Hakika idan ya ce baya son Ni'ima ya yi ƙarya, kuma idan ya ce baya tausayinta tabbas ya san ƙarya yake yi. Kawai shi ra'ayin aurenta ne baya yi, saboda shi mutum ne mai zuciya da tsayawa akan ra'ayinsa. Tunda ya rasa Ni'ima da farko, komai na plan ɗin aurenta ya ruguje. Sai ga shi Azima da bai taɓa tsara rayuwa da ita ba, Ta zo ta zama ƙaddararsa. Gashi yau an wayi gari bayan Goggo bai da wata sanyin idaniya da ta wuce Azima. Yana mata son da bai san iyakarsa ba saboda kirkinta da sadaukarwarta gare shi. Haka dai yayi ta tunane-tunane har ya gama bai samu mafita ba. Ranar da Azima ta cika sati 2 da haihuwa da misalin ƙarfe 10 na safiya. Ranar da Azima ta cika sati 2 da haihuwa da misalin ƙarfe 10 na safiyar ranar Juma'a, dubban mutane da sarakai suka shaida auren Haisam da Safaratu, sai Jabir da kuma Zafira akan sadaki mafi daraja a farfajiyar fadar mai martaba Sarkin Agadas, Sarki Abdulnasir Tambar Bozo. Ɗaurin auren da ya amsa sunansa wanda ba a taɓa yi ba. Masarauta ta cika makil, 'yan gida da 'yan wajen gida. Busar algaita kaɗai kake ji da kaɗe-kaɗe da raye-raye na masarauta. Abinci ko ta ko'ina kawai fitowa da shi ake yi, kuma yau ɗin ne ake sunan triples waɗanda suka ci sunaye masu daraja. Ɗaya ya ci sunan Goggo wato Suwaiba, ɗayan kuma Fatima. Sai namijin kuma da ya ci sunan mai martaba wato Abdul Nasir, wanda da sunan kawu aka so. Amma kawu ya ce mai martaba ya fi cancantar samun takwara da farko, shi ma inda rai da rabo mai sunan nasa yana nan zuwa. Sun sha wanka cikin kayan alfarma su da mahaifiyarsa Azima, wacce ke sanye cikin wani leshe mai tsada da yarari. Kunnuwanta da hannayenta gaba ɗaya sanye da zinare, dukkaninsu masu ɗaukan ido. Haka ma angon ƙarni sanye yake da farar shadda, riga da wando har da babbar riga, shi da aminan nasa guda biyu. Dukkaninsu shiga iri ɗaya suka yi, har da cikon Umar wanda ya kasance na hudunsu. Ana gama ɗaurin aure suka nufi ɓangaren Aliyu, suka gudanar da wata ƙwarya-ƙwaryar walima. Bayan lasar ne kuma aka fito aka yi wata ƙayatacciyar kilisa mai ban sha'awa da daɗin kallo. Haka duka zaratan mazajen guda huɗu ke bawa dokuna wuta suna jan linzami. Kowa da kowa ya fito kallo har da mai martaba. Amare ma suna gefe. Kowace ita ta rage wa mijinta linzaminsa sannan aka fara kilisa. Haka ma Azima ta yi wa Aliyu Gadanga ƙosar yaƙi. Daga ƙarshe mai martaba da tawagarsa suka rufe kilisar. Hatta kawu Bala da Malam Lawal sun hau dawakai. Sun hau dawakai suka bi tawagar sarki. Ita ko Inna Ramatu tunda suka je take ɓangaren Azima ta yi nadama sosai, idan kuka ganta kamar ba ita ba. Abin jin daɗin ma babu wanda ya riƙe ta da abin da ta aikata. Kowa a masarautar yana ba ta girma a matsayin ta nawa ga Azima. Gadangane dai har yanzu bai saki jiki da ita ba, dan shi mutum ne mai ra'ayin bala'i. Idan baya ra'ayinka tun farko, abu ne mai wahala yayi ra'ayinka daga baya. Kawai mazewa yake saboda uwar mata wato Azima. Dan ya lura tun da ta haihu ta koma masifaffiya. Magana kaɗan sai ta hau fushi. Shi kuwa yanzu a duniya idan akwai abin da ya tsana to ya ga fushi ne a fuskar Pretty. Yanzu nan sai ya rasa nutsuwarsa. Shi yasa idan ya ga su Jabir na rawar kafa a kansu Zafira, mamaki suke bashi. Dariya kawai yake a ransa yana faɗin yarinta har yanzu na damun su Jabir. Allah ya kau da fitina. Tun daga su Jabir ɗin har su Zafira shagen rawan kai ne da su. Kwana 2 aka ɗauka ana gudanar da shagulgula a masarautar Tambar Buzu saboda jiran bizar su Jabir ta fito. Ranar kwana na uku da ɗaurin aure bizar ta fito, sai haramar komawa gida. Haisam gidansa na Kano zai wuce da Safaratu, ita ko Zafira cikin bariki za su zauna ita da Jabir. Sai fa lokacin ne koke-koke ya tashi, suna ta faman kuka suka riƙe Gimbiya Razina akan sun fasa auren. Abin ma dariya ya bawa Azima, sai da ta je ta kira Aliyu ya zo, tsawa ɗaya ya daka musu kowace ta shiga nutsuwarta. Gwaggwace da Gimbiya Razina za su raka amare. Umma mai babban ɗaki ta ce wai tab wa zai zauna, ai dole ne a je da ita. Gwara ta yi amfani da lafiyarta kafin ƙarfinta ya ƙare. Sai su Umma da su Anti Madina da za su koma. Inna Ramatu dai tana nan, sai Azima ta gama wanka za su koma tare. Haka shi ma Aliyu ko shirin tafiya bai yi ba. Su suka raka amare da angwaye har filin jirgi, inda suka sha tsiya wajen Gadanga. Yana ta yi musu rashin mutunci yana faɗin ya ga sai rawar ƙafa suke. Duk dai abinsu ba za su taɓa kamo shi ba. Kuma wallahi duk wanda bai bi masa ƙanwa a sannu ba to Allah ya isa. Jabir ne ya bashi amsa da cewa ai sai ka je ka yi ta Allah ya isan ka. Kai lokacin da aka baka ‘yar mutane wane ne ya yi maka Allah ya isa? Ka ji min ɗan iskan yaya. Dariya Umar ke ta yi sosai. Sheku Aliyu haɗe rai yana faɗin yau ga sirikin zamani. Yanzu ni kake cewa ɗan iska? Ke Zafira zo nan. Ya kira Zafira wacce take tare da Goggo. Ganin haka ya sa Umar ya tare shi yana faɗin Allah huci zuciyar magajinmu, rabu da shi. Ai kowa ya sani ba wani babba sai baban 'yan ukunmu. Jin haka ya sa ya washe baki yana faɗin Allah ya so ku da na kira ta na ce Ko ka zo kar ta baka haɗin kai. Dukkaninsu baki suka riƙe suna kallon Aliyu, shi ko gwalo ya yi musu yana dariya. Daga Haisam har Jabir bansa suka yi da gudu, kowa ya dunkule hannu yana kai masa duka. Shi ko ya ruga da gudu ya makale a bayan Kawu Bala yana faɗin, "Kawu, ka gansu ko? Wai kawai daga ina musu nasihar haƙuri da kawaici, saboda dai wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Ko mami?" Ya faɗa yana kallon mamin Jabir tana dariya ta amsa da cewa, "Haka ne Aliyu, babu kuma wanda ya kamata ya gaya muku gaskiya bayan shi, ya riga ku auren nan, sannan kuma yaya yake a gare ku tunda kuna auren ƙannansa ne." Suna jin haka sai kawai suka juya suna hararsa. Gwalo yake musu yana ‘yar dariya, shi wallahi dariya ma suke bashi idan ya kalle su. Azima ce ta zo ta mure masa kunne ta baya, nan yayi ‘yar ƙara yana kallon ta sannan ya ce, "Pretty, mugunta ko? Zaki cire wa baban ‘yan uku kunne ko?" Matsa mai gefen ciki ta yi tana faɗin, "Ka bar su Jabir haka nan don Allah, tunda kai lokacinka babu wanda ya sa maka ido." Hannuwansa ya haɗa yana faɗin, "Toron kiyar ɗaya an gama." Dariya kawai ta yi masa ta wuce, shi ko ya bi ta da kallon sha'awa. A zahirin gaskiya an fara ƙure shi fa. Tsakani ga Allah ya kamata Pretty ta zo ta ji da shi tun kafin ya fita daga hayyacinsa. Ba su suka dawo gida ba sai da suka ga tashin jirgin su, sannan suka koma gida a cike da kewa. Bangaren Azima ya rage daga Baba Ade sai Gimbiya Razina sai na Ramatu. Haka shi ma Aliyu ya ji shiru saboda har da Umar aka tafi za su koma a sallame su sannan ya biyo jirgin sojojinsu su dawo ƙasarsu. Ko da suka sauka a Najeriya kai tsaye su Goggo Kano suka wuce da Safaratu a wata unguwa mai suna Tarauni. Wani babban gida ne ƙerarre ya ji komai na kayan alatu. Babu abin da za su nema su rasa a cikin gidan nan. Nan suka kwana sai washe gari suka bar Kano zuwa Kaduna dukkaninsu. Amma shi kawo tun jiya ya koma Kaduna abinsa. Lokacin da za su taho sai da Goggo ta damƙa wa Haisam cek ɗin kuɗi na naira miliyan 3 wanda mai martaba ya bashi kyauta tare da albishir ɗin kujerar Makka shi da Safaratu. Umma har da guda da rawa tana ta godiya. Balle su Madina da suka yi wa Haisam ca wai ya kawo su ajiye masa kuɗin. Banza kawai yayi da su. Shi fa duk ya ƙosa su watse idan wallahi so yake ya kasance da matarsa. Kimanin ƙarfe 2 da wani abu na rana suka bar ƙofar gidan Haisam, suka bar shi daga shi sai matarsa Safaratu sai kuma halinsu, sai dai fatan Allah ya ba su zaman lafiya. Ƙarfe 4 da wani abu na yamma suka shiga Kaduna, kai tsaye barikin su Jabir suka yada zango. Shi ma ɗin dai a ɓangaren na Jabir ɗin kamar na Aliyu komai ya mallaka. Gyare-gyare kawai suka yi mata da sauran abubuwa. Ba su kwana ba tunda Kaduna gida ne. Dama tuni iyayen Jabir suka bi Kawu Bala tun jiya suka dawo Kaduna abinsu. Shi ma irin kyautar da mai martaba ya yi wa Haisam irin ta aka yi wa Jabir tare da kujerar makashi da Zafira. Murna kan ba magana. Basu wani jima ba suka yi mata abin da ya kamata suka barta, kowanne ya koma gidansa. Gimbiya Fasilatu da Goggo da Umma mai babban ɗaki gidan Kawu Bala suka sauke gajiyarsu. Sai sun gama hutawa za su fara shirin komawa Nijar, saboda tsakanin nan sun yawata a duniya babu laifi. Kowane ango a wannan dare ya mai da amaryarsa cikakkiyar mace, abin da ya ba magana. Amma dukkaninsu sun tsinci kansu cikin wani nishaɗi mara misaltuwa. Jabir ne ya ce a ransa, dama ashe irin wannan garar gayan can yake kwasa, lallai dole ya ce mana yara. Amma wallahi da tuntuni na san haka aure yake da daɗi da rahama, da wallahi tuni na daɗe da yinsa domin na mori abuna da kyau. Mai sauraro kaji fa Jabir har ya soma sumbatu. Shi da Umar tuni ya wuce sansaninsu, amma shi ma a ƙasar ransa yana cewa ne da ya koma ƙasarsa zai nemi mata ya yi aure, saboda shi ma ɗin ai ba dutse ba ne. Sati ɗaya car su Goggo suka yi suna hutawa, sannan suka koma Nijar. Ko da suka koma tuni 'yan uku sun ƙara girma da kyau kamar ba 'yan wata ɗaya ba. Fati ita ce suke ce mata Afra, sai Suwaiba suna kiranta da Afiya, sai namijin da suke kira da Anwar. Azima kuma na ci gaba da samun kulawa sosai. Gimbiya Razina na ƙoƙarin saka ido a kanta saboda kada ta yi ɗanyen jego. Shiko Aliyu ya yi nacin duniya akan ya samu Azima ita kaɗai, amma babu dama. Ko gaishe su ya zo yi da safe sai na Rama tana wajen ita da Baba Ade, kuma abin da ke bashi haushi shine sai su ki tashi daga wajen.
Abin fa yana bakanta masa rai, abin fa yana bakanta masa rai, shi yasa kawai kwana biyu yayi musu yaji. Da Azima ta ga haka sai ta ɗauki waya ta kira shi, yana ɗauka ya balbale ta da masifa, wai ta rabu da shi ya ji da abin da ke damunsa kawai. Ita kuma sai ta yi zuciya akan mene zai mata tsawa, alhalin yana sane ba laifinta bane. Sannan kwata-kwata ba ta samun damar zuwa ɓangaren sa saboda Baba Ade ba ta barinta ta fita ko nan da can, kullum suna tare da ita, to wai yaya za ta yi? To dalilin da ya sa kowa ya share ɗan uwansa kenan, har su Gwaggo suka dawo ana gaba. Duk da sai su shafe kwana 3 ba su haɗu da juna ba, don ko Safiya sai dai ya aiko jakadiya ta ɗaukar masa su. Ko ɓangaren Azima baya kalla saboda ta ƙara ɓata masa rai, saboda raina shi da ta yi ko zuwa ma ta bashi haƙuri wai bata yi ba. Kuma ya sake kiran wayarta tana gani amma ta ki ɗauka. Ƙwafa ya yaransa yana ayyana yadda zai yi maganinta. Su Gwaggo ba su rufe sati da dawowa ba, Aliyu ya ce shi fa ya shirya zai koma bakin aiki. Abin ya bawa kowa mamaki, ba ma kamar Gwaggo, wacce suka yi magana tuntuni, ya ce mata sai Azima ta gama wanka, yara kuma sun yi ƙwari sannan ya koma tare da ita. Da Gwaggo ta tuna masa sai ya ɓata rai ya ce ya canja ra'ayi ne, idan ta gama wankan ta zo daga baya. Ganin yadda ya matsa ne ya sa mai martaba ya amince, aka nema masa visa shi da Malam Lawal, wanda mai martaba ya yi da shi ya dawo masarautarsa su zauna, amma ya ƙi. Ya ce a bar shi inda yake saboda ya fi sabawa a can, kuma ko a haka babu abin da zai ce sai godiya ga Allah. Ta sanadin Suwaiba da Azima ba zai ƙirga alkhairan da ya samu ba, ga sha yau saboda ita zai je ƙasa mai tsarki, lallai Allah ne abin godiya. Daga Aliyu sai Malam Lawal suka bi jirgi suka koma, domin Gwaggo ta ce Inna Ramatu ta zauna, in za a mai da Azima sai a taho tare da ita. Abin bakin ciki Azima bata ma san da tafiyar Aliyu ba, sai washe garin da ya tafi ta ji suna waya da Gwaggo. Lokacin tana ba wa Anwar nono, wallahi da wani bakin ciki ya turnike ta bata san lokacin da ta ture bakin Anwar ɗin ta tashi da gudu ba, ta shige ɗaki tana kuka. Baba Ade da ke wajen ta yi saurin ɗaukansa tana lallashinsa, tunda fusgo shi ta yi daga kan nonon. Abin yawa Azima ciwo, ita ko mai ta yi wa yaye kaftin da zafi haka har zai iya komawa ba tare da ta sani ba, wato yanzu ba ta da wani amfani a wajensa kenan tunda tana jego ko ta gama wahalar cikin 'ya'yansa, tunda yanzu ta haife masa, wato ba ta ita yake ba ko. Wata zuciyar ta ce wa ya sani ma ko saboda shegiyar ni'iman nan ya koma. Tuna haka ya sa Azima yin ƙwalla, bata san haka take kishin mijinta ba. Sai ranar haka ta wuni tana kuka, bata kuma ci abinci ba. Yara kam na ta kuka, amma ko ta kansu bata bi ba. Goggo ma ko kanzil bata ce mata ba, domin ta fahimci fushin na Gadanga ne, musamman tunda ta ga yayi shirin tafiya babu shiri. Kuma tunda suka dawo ba ta ganin yana shigowa ɓangaren Aziman, ta san akwai wani abu. Sanin da ta yi daga Azima har Gadanga 'yan buhu da rabi ne, ba mai gaya mata abin da ya faru, shi yasa ta kawo ido ta sanya musu kawai. Can ta matse musu. Yara kuwa ita ta ɗauke su ta tafi da su zuwa turakar mai martaba, tana ba su ruwan zamzam da dabino. Nan da nan ko suka yi shiru, da mai martaba ya tambayi ina mamarsu, ta taɓe baki tana faɗin yau fushin ɗanka ne ya shafe su, ko kallon su ma ba a yi ba, tun safe tana ɗaki tana koke-koken banza. Murmushinsu na manya mai martaba yayi yana faɗin, to ki ce abin na manya ne, to Allah ya daidaita su. Kin ga abin da ya kamata yanzu ki tashi ki maida wa Baba Ade yaran nan, tunda ni dai ba faɗa muke ba, kuma ba kya fushi da mijinki, ki yi maza ki kai su ki dawo ki ji wata magana. Dariya ta yi tana wani kallon sa ƙasa ƙasa tana faɗin, kai yallaɓai wallahi ba ka tsufa. Farin gemunsa ya shafa yana faɗin, kin ji ki da wata magana, ina tsufan yake Suwaiba, aya soyayyar ki ban maru komai ba, yanzu ne ma nake cin lokaci na. Ke dai ki yi maza ki dawo ki amsa kiran miji, kada ki shiga fushin mala'iku. Ya faɗa har da kashe mata ido. Da sauri ta fice tana dariya, ta ce masa yanzu kuwa yallaɓai na. Shi ko yana binta da kallon ƙauna. A ɓangaren Aliyu kuwa yana komawa bariki ta cika da murna da farin ciki. Hatta dinner sai da aka haɗa aka ci aka sha, aka yi rawar sojoji, suna yi suna waƙe-waƙen su. Da yake Jabir shi da Zafira suka ɗauko shi daga filin jirgi, washe gari kuwa har nan barikin Chief of Army of Staff ya zo suka gana da Aliyu. A nan take kuma ya samu ƙarin girma daga Captain Aliyu zuwa Major Aliyu Abdulnasir Tambar Buzu, yayin da Jabir ya tashi daga Captain zuwa Kanal Jabir. Dukkanin sojojin da suka je wannan Da tarzoma sun samu ƙarin girma. Ranar barikin ruɗewa ta yi da murna, kwana suka yi ana kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe. Haka suka taru waje guda suna ta faman rawa da waƙe-waƙensu na sojoji. Abin da yi sai wanda ya gani. A ranar hatta su kawu sun zo cikin barikin suka taya shi murna, hatta sa Anti Madina da sa Anti Mardiya, sai Zafira da Jabir, wanda wani shagalin sai wani satin a Abuja, inda nan ne za a sanya wa kowa rank ɗinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.